Wane dan iska, wane kaza, sai dai in shi yayi abun, amma ba harkar bace. A harkar ita ba haka take ba. Ai ita harkar ta ci gaba ce, kuma an kawo ta ne don a taimaki wane, don wane ya zama wane a doron kasa. To ina ga wani za a ce wai harka, a harkar ba ta iska bace. Idan ka janta dan iska, da ma wancan shi dan iska ne. So da ya kamata mutane su riƙa bambance mana harkar da kuma wane. Yawwa, wane halinsa daban, zanen kuma harkar mu daban. Mu dai gaskiya iya abin da na sani shine mu harkar mu ba ne iska ba ne, tunda idan da zaka zo ka tsaya kaga inda ake harkar, za ka ga ba wanda ya damu da damuwan wani. Kawai a zo a haɗu, faɗi kaza, yi kaza, yi kaza muke so mu yi, shikenan, wuce gurin. To kaga ba wani harkar iskanci ana samu mutane ne dai da yake abun ba a yi da su a gurin, ba gani suke ba, ganin yadda za mu fito muna waƙoƙin mu, muna rapping da sauransu da waye waye irin kalamu da sauransu, shikenan sai expecting ko ina well, kuma abun ba daga nan yake ba, su ka ce.
Barkanmu da dawowa masu kallo. Na zaɓi na na biyu shine waƙan Diesel.
Zu ni a gani na yadda na yi kallon industry ɗin daga ɓangare na da dama, sabida aka ce harkan kiɗa na ɗan kwan biyu ina yi a arewacin Najeriya, har can kudu na ɗan yi ayyuka da dama, kuma na zauna da mutane daban-daban. Za a gani abin da ya gani, ban san yadda kika gan shi ba, ni ina gani kamar ba haɗin kai.
Ai babu ɗin, kuma muna buƙatan wannan. Babban matsalar mu kenan. Wannan shine matsalar mu na farko. Idan da za mu kokarta mu haɗa kanmu mu zama abu guda, za mu achieve duk abin da muke buƙata. Saboda ai shi Allah yana son ya ga kun haɗa kanku da nan za ku yi kaza, sai Allah ya taimake ku. To amma ina ga an ce a haɗa kai, an haɗa kai, wani sai ga yana wani yana wato yaushe za ku achieve? Ba zai yiwu ba. Amma aka haɗe guri guda, sai ga an sami ake so.
To ke a ganin ki, ba kiya gani maybe haɗin kan da ba a yi shine yasa mutane ba su zo su sa su mara mana baya, su sa kuɗin
To ai babban matsalar mu kenan. Don haka abin da za a yi a mu dai kalilan daga cikin wadda muka yaba da hankalin kanmu, mu ya kamata mu haɗa kanmu, mu kuma fito mu gwada muna yi din, to za mu samu da za su tallafa mana ɗin.
Don abin da yasa na yake magana nan, ina jin daɗin abin da nake faɗa. Na kwan biyu tun ina ana harkan waƙan ma, ni dama yawanci ni ba mutum ne da ya saba irin shige-shigen yawa.
Shigen jama'a Ba ya.
Na fi so kawai ko me zan yi ina on my own in yi, mutane aka zo sai mu tafi tare, amma ni ban fiye
tare. Ne din ma ai haka ne, yana ɗaya daga cikin babban matsalar da mutane suke cin bana shige shige, bana shiga na shiga. To ai ni kullum mutunci na nake tunani. Wani abun ka tusa kanka, tusa kanka, sai ga anda ana faɗan ka, well, kuma ba haka ba yake. So shi yasa kawai abin da ba gaice ni ba, ni ba ni kai kaina.
Ok, sai ga a industry din ana so a haɗa hip hop din, sai ga sai su ce za su yi body kamar haka, body kamar haka, sai ga an fara, an fara, sai ga an rushe, an fara, an fara rushe.
Ana samun na matsalar ƙwarai.
To kin ga matsalan nan, me za a yi a shawo kan wannan matsala?
Eh to, matsalar gaskiya idan da ka san wai zuciya bata da kashi, amma da a ce mutane za su daure a samu haƙuri, ba za mu taɓa ce abin da muke sai muna da haƙuri. Na farko kenan. Kuma na biyu, idan muka ce wane shugaba ne, shi zai jagoranci tafiyan, to mu daure mu bi shi. Sannan a duk sanda ya kuskure, ba koma gefe za mu muna faɗan wane kaza, wane kaza, no. Zuwa ya kai mata mu kira shi a kungiyance, wane kayi kaza, kayi kaza, bai kamata ba a matsayin ka na shugaba, kuma sai ka karɓa, sai ka ce za ka gyara, kuma sai ka dage ka gyara din. To as long as za a samu wannan, to da za a samu abin da ake buƙata.
Abin da ya sa nake dariya, kin ga abin da ya faɗa ba wai dace a sai ga zai ce to ya za a mutum ɗaya da in aka kira ko a hip hop zai ce ni ne sarki, to in kowa
Babban matsalar mu kenan, muna facing wani problem sosai. Yanzu zaka zo ne, a'a ni sarki ne, a'a ni ba ni da ubangida, ni ba ni da wani tsiya, ni ba ni da a'a. To mu mun ji ajiye wannan, in an zo fagen waƙa baka da wannan, to amma ka bari mu na mu haɗa kan mu tafi saboda mu samu abin da muke buƙata. To ba za a yi wannan din ba ma, saboda kowa yana ji da kanshi. Idan ana magana ji da kai, san ce ni Maryam ban bukatan kowa ya taimake ni, saboda ni waƙa ba koyo nayi ba. To amma ai ni ba zai yiwu ba, saboda ni ina bukatan a taimake din, saboda ni a to da iyawa na ina zan je, tunda ba na da komai sai an dafa mu. To ya kamata mu fahimci wannan, amma mutane ba su fahimci wannan ba. Kana nan ka iya din baka da komai, kuma ba za ka yi wa kanka komai ba, amma kuma kullum kana feeling big time kai wane ne, wanda kuma bai kyautu ba. So idan da za mu sauke wannan dan girman kanka dan mu ajiye a gefe, a nemi wanda za su tallafa a tafi tare da su, da za mu samu abin da muke buƙata. To wannan girman kan ne babban matsalar mu.
Okay.
Yanzu in ka lura za ga irin a harkan hip hop ɗin, sai a ce wai ai 'yan hip hop ɗin ba su akwai su da faɗan batsa da abubuwa da dama. Kin gane? So wani shawara zaki iya ba wa irin 'yan hip hop ɗin game da wannan?
Eto Maganan gaskiya dan gaskiya, sometimes ana samun wani, to amma ka san matsalar da aka samu ne, ai ita wannan kalaman ta samu ne tun daga farko, tun daga can an ɗauki abin da wayancan waje suke yi. Wai kuma mu namu gida ne, ya kamata sai mu gyara namu irin namu. To ya kamata, shawarar da zan bayar shine ya kamata mu kokarta idan muna son mu ci gaba din kuma jama'a su ci gaba da son mu kamar yadda ya kamata, kalaman mu za mu gyara, kuma duk abin da za mu faɗa ya zama gaskiyar muka faɗa. To shine kawai.
Okay, to yanzu in aka wannan an taɓa wannan wurin kuma na ji daɗi. Kin saba da ina tambayoyin nan sabida ba mu saba kawo irin ku nan ba, kuma da aka kawo ki yau haka na san saboda ko ni fan ɗinki ne, so definitely ya kamata ki taɓa abubuwan da dama Da kamun ki bar nan.
Na ji daɗi.
So yanzu wane shawari zaki iya ba 'yan mata irin wanda suke harkan hip hop ko kuma wanda suke so su shigo cikin harkan?
Eto, idan kina son ki shigo harkar ko kuma kina cikin harkar, farko abin da ya zaki shine mutuncin ki zama number one. Duk abin da zaki, ki kokarta ki tsare mutuncin ki na farko kenan. Sannan kar ki gwada dan ke mace ce, a'a wane ba zai wane idan a kina son ki kaza, ce miki kai kazan nan bai dace ba, ki kaza, ki ce ba zai yi ba. As long as an ce miki kaza, kika ga abun ba wai mummuna ba ne, ya kamata ki bi ki yi. To ke ma abin da ke buƙata ki samu. Ai yanzu ne ba na kawo kaina nan ba, kawo ne aka ina zo ma aka ce zo ki kaga ban sanya akai ba. Maybe watakila zamantakewa na da jama'a da waye da waye da nake ba mutane respect da sauransu shi ya kawo ni wannan gurin. To idan duk zamu kiyaye ya zama muna tsara mutuncin, muna mutunta mutane, kan mu kasance masu raina mutane, a kaga wane ya kai sai kana ya mutsa fuska. So duk mata muna da wannan matsalar. To yana ɗaya daga cikin matsalar da mata muke facing, zaka samu ba a cika son a jawo wace a jawo wace akai ta nan ba, saboda a wadda kin ga wani ko bai san shi ba, ki rana shi dan sannan nan ma yana taimakawa, barka, ina gajiya, an wuce gurin, kar ki kara da wani. To irin wa'annan abubuwan zai sa kaga ana yi da mata. In an yaba da hankalinki za a kira ki. Ni Maryam baki san ce ina da hankali ko kuma a ni dai watakila na ce abin da ya sa kenan aka invite ina nan, saboda ban san me reason, kawai ni fa ne an invite zo a yi interview da ki, kaga ban san me ya faru ba. To amma at least idan muna gyara zamantakewar mu da mutane, definitely za mu iya achieving, za mu iya isa inda ba mu tsammani wata rana. So mata ya kamata mu gyara zamantakewar, musamman namu na hip hop.
Eh to ni na sa abin da ya sa aka gayyato ki, sai aka gaya mu aka ce wane za ta zo yau, sai na ji daɗi, na ce ai ka kawo ta, ai ni fan ɗinta ne, na kwana biyu na ji sunanta, ina so ta zo cikin shirin Waƙa da Sauti. A tattauna da ita.
Wow, haka sa na ji daɗi.
Eh, Aka yi tattauna da ita, kin ga na san dole in aka kawo ke, saboda shekarun da kika shafe kina harkan hip hop ɗin nan, kuma ke babba ce a ciki, so na san zaki yi maganganu aka
Ba abin da ya tsalle ba. Zan da ya zama babba idan duniya ta sanna, ma yanzu har yanzu na da yar yarinya a ciki.
Yadda kika faɗa kin zama babba, kawai ba motocin ne da gidajen yawa, kuɗaɗen ne na flexing na Yawa, wannan za a kawo.
Ba gidajen, ba kuɗaɗen, ba waye To Allah ya kawo su.
Da fata za ki je wurin nan umman nan sai ki mata wannan sai a samu. Ok, masu kallon mu, Maryam Tarbiyya ke na cikin shirin Waƙa da Sauti. Bara dan da tsaya in je in dawo, na dawo sun ci gaba da daura da kawai da na tsaya. Kamar kullum ni Nexus ina ta da ku, ban baku ba, na san ita ma Maryam tana ta da ku, ba ta baku ba. Da fatan za ku ci gaba da kallon mu kuma ku bambacin shirin Waƙa da Sauti, sai na dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa masu kallo. Zaɓi na na ɗaya shine waƙa na Banda Sa Ido. Na gode.
Yeah, it's more music in the building. You know what the time is. Young Sam, I see you. Alibaba on this one. Big shout out, man. Mr. Bash on the beat. I see you. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu.
Dakata sai ka ji ni, I'm your radio. Labari mai daɗi fa na dafa muku a studio. Hakan rayuwa, ku bi shi fa a hankali. Nobody can precise the future. Ai koma alƙali. It's optional to live a good or bad life. If you like, put your hands in the fire, kai ka so. Surely anything you reap, I know one day you must sow. Gani nan fa na taho, kai kauce ban da tsaro. Like my homie Nomiis Gee or maybe Young Sam indeed. More Sauti is the logo, bro, in case you don't know. I'm here to show them what I got so they can flow more. In Bayuba, who gon' listen to this boy? Hot flows like banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Ubangiji ka raba ni da maƙiya, ba sa so in ci gaba a duk abin da na niyya. Taimake ni ya uba, in baka nan zan sha wuya. I can't fall, it's my turn, I got buƙata in biya. From my heart and I write this song. So bread, I wanna help you, you can ride my wrong. Haka ne the life supposed to be, ku ji ni yan uwa. In mun yi haka ba za mu samu problem damuwa. Hustling muke ta yi, shan wuya muke ta yi. Alaboba ya fita, to ni Yipski kuma zan faɗa ina ma'ana na ƙara to in fara sai ku sara eh. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. I'm going in. Third verse, ka ce da ni ko shugaba ƙara idan na ci gaba mamaki suke yi da in sun gani sai su durkusa. Waye ce more music, my team no go excel. A inda bakin ciki ne, all my haters them go feel. Ka ce da ni fa haba, tabbas bani da shakka da in na buge shege dole a yi mun bege. Ka ansa ka ji ni kamar na yi umarni. Talauci is the last thing I will face. Buke ni. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Bani mic, zan faɗa musu wani abu. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Banda sa ido, babu maganan gwanjo. Bani mic.